الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم هو سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka ta Madinawa TV, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan mako mai albarka kuma a wannan tasha mai albarka. Idan jama'a ba su manta ba, wancan satin da ya gabata mun tsaya a cikin baiti wato na wannan littafi mai albarka da muke karantawa, wato a baitin da mana bayani yake cewa hamdan ya dumu bi dawamin ni'ami. To insha Allah yanzu za mu ci gaba daga inda muka dakata. Malam wato shi Ibn Baba Al'alawi ya ci gaba da cewa summa alal fatihi ma qad ugulika wa man bihi khutima ma man qad sabaqa. Yake cewa sannan salati, ko da yake ga wannan dan a kace a zakar salatin wa salamin wa ala ashabihi wa alihi zawul wala. To wannan shine yake cewa mafi daɗuwar salati da mafi albarkata da kuma gaisuwa su tabbata alal fatihi a bisa wanda yake mabuɗi na abin da aka cika aka rufe kai, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan fatihu ko alfatihu yana daga cikin sunayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake shine mabuɗi na rahamar Ubangiji. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mabuɗi na zuciyoyi na halitta wanda suka buɗu imani ya shiga cikinsu. Ala ayyi halin dai, kamar yadda malamai sufaye suka yi bayani, zuciya ɗin nan taka suka so guda uku. Akwai wacce take samanta a buɗe, ƙasanta a rufe. To zuciyar mumini kenan, idan duk abin da ya shiga ciki na imani sai ya tabbata a ciki. Wannan kenan zuciya ta mataki na farko kenan. Akwai kuma zuciyar da samanta a buɗe yake, ƙasanta a buɗe yake, duk abin da ya shiga iyayewa zai fita. Wato wannan shi kuma zuciya ce ta munafukai kenan. Sannan kuma akwai zuciya da take samanta a rufe, ƙasanta a rufe, duk abin ma da ya taho ba zai shiga ba, ballantana yi wannan. To wannan ita kuma zuciya ta kafirai kenan. Ala ayyi halin haka dai malamai na sufaye suka siffanta, wato wannan sun siffanta kamar kwalba kenan, wacce take samanta a buɗe ga ƙasanta a rufe, shine zuciya ta mumini kenan. To wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama al-fatihu lima qad ughliqa, na abin da yake cewar an rufe shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi Allah ya yi buɗe buɗe duk alhairai da ya samu halitta da rahama, to duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya buɗe wannan. Sannan kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya cika abin da ya rigaya na daga annaba da mursalai, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani cewa inda Allah madaukakin sarki yake gaya mana yake cewa ma kana Muhammadu aba ahadi min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina wa kana Allahu bi kulli shay'in alim. To annabawa da mursalai manzon Allah shine ya cika su, shine cikamakin annabawa, wanda babu wani annabi da zai zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa maulanmu Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin diwani yake cewa fala ya ta'atta an yusanna bi darihi, ba zai yiwu ba ya zama cewa an biyanta da wani sabo a ce ga wani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah shine ba wani annabi bayansa. Annabi Isa ma da zai zo ne yana annabi, amma kuma a waliyi zai zo saboda babu wani annabi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine ya ce to a zakar salati mafi daɗuwar salati da albarkarsa da kuma gaisuwa su tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wa alihi da alayansa zawul ulama abota ɗaukaka ko kwa ɗaukakoki jam'i ne na alya'u ɗaukaka. To shine wato duk salatin ya haɗa da su kenan. Yace wa ba'da za, bayan wannan mun gabatar da bismillah da godiya ga Allah da salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace to fa shehu na Tijani, kaga shehu mu Shehu Tijani, auraduhu, ya ce wurdansa munqizatun liljani, mai tseratarwa ce. Wuridin maulan mu Shehu Ahmadu Tijani in ka riƙe shi to zai tseratar da kai, zai mai tseratarwa ne ga dukkanin wanda yake mai barna, wanda yake mai barna mai sabo a kan kansa, to zai zama cewar an tsarkake shi. Domin me a cikin wannan wuridi? Wuridi wasu abu ɗaya ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya rattaba wa Shehu Tijjani su waɗannan ya ba su. Akwai farko istighfari, Akwai salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine salatul fati, sannan kuma sai la ilaha illallah. Waɗannan idan muka duba dukkanin su babu wanda bayaninsa bai zo a cikin Alkur'ani ba da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dan haka su waliyai duk abin da kaga sun zo da shi to ba baya sabawa abin da Allah ya umarni da shi ba, kuma ya sabawa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To shine yake faɗa, ya ce fa shehu na. To akwai magana akan shehi, waye shehi din, wa ma za a kira shehi? Kalmar nan ta shehi akwai kalma yadda take, akwai ta ta luga wacce ake an ce ma'anarta ta luga wanda yake mai shekaru, tsoho da ya kai shekaru, to wannan shine ma'anarta ta luga. Sannan kuma akwai ma'anarta ta islah, shine wanda ya zama cewar wani babba a cikin ko ilimi ko kuma wani fanni da shauransu, irin shehinan ɗariƙa, to waɗannan shi ma wannan kalma ta kenan ta islahi. Sannan kuma akwai kalma ta al'ada wanda zaka ji akan ce shehin kabila wane, wanda yake kamar shine babba a cikinsa, jagora kamar halifa a cikinsu, to shine. Sannan kuma kalmar nan ta shehi yadda malamai su kansu sufaye suka siffanta suka fassara ta, in an ce a shehu ɗin nan sai ya zama cewar alifi ɗin nan an komai sun ɗauke shi, kalmomin nan sun masa harafan nan sun musu bayani filla filla. Ce alifin ɗin nan sai mutum ya zama alifal ilma biduni kitabi, sai mutum ya zama ya saba da ilimi ba tare da littafi ba, duk abin da aka tambaye shi ba sai ya duba littafi ba zai ba da fatawarsa. Wannan mataki kenan na farko a cikin kalmar shehi din. Sai kuma lamun sai ya zama layyinul khalqillahi, mai tausasawa ga halittar Allah, ko me za su yi masa zai zama mai taushi a tare da shi. Kana zaune ma wani izo ya sheka ma mari, shikenan. Idan muka duba Maulana Shehu Ibrahim, akwai da yawa wani zai zo kaga da wanda ya cuce shi da wanda ma yake kyautata masa, duk ko me aka gaya masa sai ya ce la ba'as. Har ma aka tambaye shi me yasa idan mutum ya cutar da kai baka rama, ya ce to akan me zan rama? Na farko dai na yadda cewar mutum ba shi da wani tasiri a kanka. Idan ku har na yadda mutum bai da tasiri bai isa ya cutar da kai ba, ya zama na rama ya min abu na rama, kaga ai na zalunce shi. Idan kuma na yadda shi yake da tasiri har ya cutar da ni, to ne wa Allah shirka kenan, na ba wani tasiri ba Allah ba kenan. To kaga wannan sai ya zama layyinun li khalqillahi, sai ka zama mai tausasa ga ainihin halittar Ubangiji. A can bayanin bismillah a cikin ar-rahman ɗin nan, rahamar Ubangiji, irin su halayen waliyai din sufaye, akwai Imamu Ghazali, dubi irin duk talifan da i. To amma Allah ya ce duk ba don wannan iya da shi ba. Sai wata rana yana rubuta littafi, ya dangwalo ta wadda zai yi rubutu, sai ƙuda ya sauka akan alƙalamin. Da ya sauka akan alƙalamin nan sai ya ƙi korar ƙudan nan, sai da ƙudan ya gama shan tawadan nan ya tashi, sannan ya sake dangwalowa ya ci gaba da rubutu. To bayan ya mutu sai aka yi mafarki da shi, aka ce aka samu Ubangiji, sai ce ina same shi Ubangiji mai rahama ya min rahama. Amma da aka kawo shi gaban zati sai Allah maɗaukakin sarki yake tambayarsa, ka san abin da yasa nema rahama? Sai ce yi saboda yawan ibada ta. Allah ya ce a'a. Saboda yawan da talifai na da yake, Allah ya ce a'a. Daga ƙarshe dai sai Ubangiji ya ce saboda wata rahama jin kai tausasawa wani halitta ta ƙuda da kai kana rubuta littafi kaza, ka dangwalo ta wada sai ƙudan ya sauka a kai, baka kore shi ba sai da ya gama sha sannan ya tashi. To da ya tashi sai ka ci gaba. To littafin ma ni ba shi na duba, wannan jin kan da kai wa ƙudan nan shi da shi ne maka jin kai. Haka Shehu Shibuli yana tafi a cikin garin Bagadaza sai ya ga ruwa, wata mage ruwa ya yi mata dukan tsiya, tana ta takure tana ta makirkita, sai ya ɗauke ta sai ya saka ta a cikin rigarsa sai da ta bushe tukunna sannan ya sake ta. To shi ma da ya mutu sai aka yi mafarki da shi, ake tambayar sa ya ka samu Ubangiji, shi ma ya ce ya samu Ubangiji, an kawo shi gurin Ubangiji, yake cewa ka san abin da ya sa nema rahama? Yace eh, saboda ibada ta, saboda kaza. Allah ya ce duk ba don wannan ba, kana tafiya ta rana a cikin hanyoyin Bagadaza sai ka ga wata mage ruwa ya yi mata duka tana ta makirkita, to shine sai ka ɗauke ta ka saka ta a cikin rigarka har sai da ta bushe ka sake ta. To wannan jin kan da ka yi wa wannan kyanwa, saboda haka ne ma Allah ne maka rahama, ji Ubangiji maɗaukakin sarki yake gaya masa. To saboda haka yan uwa, gashi mun koro bayanuka, mun koro bayani, to amma ga ina ganin lokaci yana gabato mu, to insha Allahu za mu tsaya a nan sai kuma sati na gaban Allah da za mu ɗora. To ɗan uwanku cikin wannan shiri shine wato Sharif Jibril Alhassani Al-Ashtari Naqibul Ashrafi Nigeria. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.